Shi kuma wancan majazubi shine na ƙofar gidan shehun nan, ko an ce ya rasu ko? Eh, mai suman nan eh a tuntunkula ɗin nan. Eh, shugaban majazubai duk dunkulewar suman ka uban babanka ne wannan. Ka je ka gani yana wajen, bai taɓa barin gun ba shekara wajen 40. Na tambaye sai da Aisha, na ce sai da wai shi wannan ta ya yi yaushe? Ce gobe ku kenan ko mace ta ce ya daɗe, tun lokacin Shehu Ibrahim yake a wajen. Gaba ɗaya ka kalle shi ma za ka ga siffarsa ta juye ta zama ta Shehu. In ka kalli fuskarsa ana ɗan durƙusawa ya addu'a ya shafa. Kullum ya ruwa ya dakar a gun, rana ta dakar a gun, a nan yake kawai shekara 40. A ƙofar da ɗakin Shehu Ibrahim za ka shiga yana nan gurin, wanda suka je Kaula sun gan shi. Wannan na tambaye sai da Aisha, shi da labarinsa, ta ce wannan su ne mace zuban Shehu. Shehu Ibrahim za a tafi da shi London wajen jiya da za a je a kwanta asibiti, sai ce da shi za a tafi. Ka san wani gwan ka tafi da mace zubi sai ya baka matsala. Akwai guraren da ba a zuwa da su. A ko ba haka ba ne? Me ya rikita Obasanjo, tsohon shugaban kasa? Ai abin da ya bashi mamaki shi abu biyu. Ya ce an yi taro a Eagle Square. Eagle Square kuma ta cika tankar, amma ba a fasa gilas ba. Gilas duk ba a yi wani rigima, an tashi da rigima. Duk taron da ake kamar mutanen Shehu, to sai an tashi da rigima. Ko gilas ɗaya ba a fasa musu ba, abin da ya faru. Ya ce wani abu kuma da ya da bashi mamaki, ya ce duk taron bai ga an kunna taba sigari ba. Ya ce wannan wani irin mutane ne a duniya? To kaga ko Saudiya ka je sai ka limami a Misra za ka gan shi da taba yana busawa, yana busa Rothmans ko Benson ko mai dagi, taban mahaukata. Yanzu ba ina jin ba ita yanzu ko? Eh, duk wanda yake gwannan ba su ba mutum 10 ba wanda suka santa nan mai dagi. Allah ya kiyaye mu. Taban mahaukata. To ya ce shi duk wannan bai ga an amfani da shi ba, shi ne ya rikita shi. To shi wancan kuma sai da take gan shi kuma mace zubin shi an fito da shi za a tafi London, ya ce da shi za a asibiti. Shi ya ce kai ka yi haƙuri, dawo ka zauna a nan, zauna a nan har dawo. Kuna jin bayanin? Ka zauna a nan har dawo. To shi yanzu zama yake yana sauraron Shehu Ibrahim shekara 40. A ran da aka dawo, sharif bismillah, ran da aka dawo aka ce Shehu ya yi wafati, ana ta kuka, ana faɗuwa, ana ihu, shi ko yana ta kyalkyale dariya. Eh, yana ana ta banza, ana ta ce mutane suna amma shi mace zubi bai san ma ne ba. Eh, ana Shehu ya rasu, ya ce a ina? A bai taɓa yi min ƙarya ba.
La ilaha
Tun ta Shehu Ibrahim ce bai taɓa gaya min maganar da ba haka ba ne. Shi ya ce ya zauna a nan yana dawa, wallahi bai mutu ba. Shi yake jira har yanzu. In kuma ya rasu, to ran da kuma kage ya faɗi gaskiya. Dan ran da zai mutu kusa Shehu Ibrahim din ya zo ma.
La ilaha illallah.
Sai ga Shehu.
Allah.
Eh, sai ce zai dawo. To nan kuma shin Shehu Ibrahim ciki zan sarrafa waru na an dafa da jinsa. To kaji shi wancan ya ga faɗa, ya ga tajallin. Eh, ya ga tajallin, sai ga shi a masu tura ƙasar ma har da shi. Isa ce a cikin ƙannan mu akwai wanda ba gidanmu ne ba, a cikin danginmu ne dai na Kafanga. Akwai wanda a nan Jakar ya ga Shehu Sani Kafanga, kuma ya rasu. Ai kamar yadda Halifa ya faɗa ne jiya, ba wai shi wancan na kabarin ne yake tasowa ba, ruhin ne yake shiga cikin wani jikin sai bayyana a gurin. To shi ne kaji kana nan, amma sai ka zo ne ya ce ko na ga ina ta magana a wajen baki a baka ganni ba. Lokacin da ana dawafi so nake maza in zo in sha gaban ka, amma sai na neme ka na rasa. Eh, ko ka je na ca ya gajiyar mu ta Arfa da muka haɗu, kaga ya ganka Arfa an haɗu, kai kuma kana nan gida. Ga ana irin waɗannan. To mun dai gode. Eh, to Shehu Ibrahim kenan. To wancan ya ga tajallin. Eh, a masu tura ƙasar da Shehu aka ce ya mutu ana binne shi a kabari, a masu tura ƙasar ya ga har da Shehu ake tura ƙasar. Shi aka yi kuma aka je.
إذا عبد العباد
Ya kuwa idan masu bauta suka